أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan wani takaitaccen saƙo ne da gajeren bidiyo da raddi zuwa ga wannan, me yake da suna, wannan ɗan Ghana, Anas Tawfiq, Anas Tawfiq Ghana. Kowa ya ga abin da ya ɗan faru a wannan 'yan kwanaki. Cikin yardan Allah da ikonsa na samu halartan ƙasan Ghana, na samu ziyara yanda na je maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda a wannan maulidi alhamdulillahi bayan na gama na shiga a garin Kumasi da aka yi, mun gabatar da muhadarori da dama. Daga cikin muhadarar da na gabatar, na gabatar da muhadara a nan anguwan da shi Anas yake. Wannan anguwa da yake, lokacin da na shiga Ghana yan uwa, kafin ranar da zan gabatar da muhadara ran Asabar, na shiga anguwan don ku gane wani abu da yamma, ina tsammani ranar Alhamis da yamma, na kira 'yan uwa suka yi min rakiya, na ce musu ina so in shiga in ga yanayin garin Kumasi. Bayan na shiga, na zaga na bi ta har wannan anguwan, Ababu suke kiran anguwan ko Abuwabul Khairi. So babu shakka na shiga wannan anguwa da ƙafa, na yi yawo, na gifta ta gaban masallacin, titi dogo, muka ɗauki titin. Bayan haka muka ƙara dawowa, ba don komai ba, don in yi signing, in nuna cewa ina gari, kuma sun ganni suna zaune da yamma. Na shige, na je na dawo kafin ranar da za mu yi karatu. Kafin lokacin na yi programs da dama, tun daga sallan Juma'a da Maulidin Shehu Tijjani da muka yi kansa ranan da sauran abubuwa wanda duk ya nuna cewa ina Ghana. Sannan kafin mu tafi an sanar, an yi stika, an manna, an yi poster da cewan komai zan yi lecture a wannan anguwan da masallacin Anas yake. A babu na zo wannan anguwa, na zauna, na yi lecture ranan Asabar da daddare. Kafin na fara lecture nan, mutumin nan yana ji na, yana anguwan yana zaune, yana anguwan yana zaune, ya ji me na faɗa. Kana anguwan fa Anas, kana anguwan, kana zaune, ka ji zuwa na kafin na zo, kafin na bar Najeriya ka san zan zo, kuma ka san zan neme ka domin me kai ka ba da saƙo na musamman na kafirta ni akan batun Salatul Fati ɗin nan. Kuka gama kafirta ni, kuka gama mushrikantar da ni, nace dan haka zan sa lakca akan Salatul Fati a jikin masallacinka, da yanda na yi lakcan da masallacin sa fa bai wuce taku 10 ba, da yanda yake zaune yana ji murya tana kai masa. Tun an fara lakcan ba jama'a da yawa har guri ya ɗinke, jama'a suka cika dam, har aka gama kusan awa 2 muna nan muna ɓarza lakcan nan. Na faɗa na ce kafin na yi komai, kar ka bari in tafi daga baya ka zo kana hayaniya, domin na san irin halin su kenan, domin su ba su ɗauki addini wani abin su, ƙarya a gurin su ba wani abu ba ne. Ƙarya a gurinsu, addini a gurinsu kawai idan mutum baya tare da mu, ya za a yi mu masa ƙarya, ya za a yi mu saba da shi, ya za a yi mu muzanta shi, ya za a yi mu aibanta shi. In dai baka salafiyanci, to shi ba salafi ya ɗauka daidai ne yayi ƙarya a kanka, ya ɗauka daidai ne yayi zagi a kanka, ya ɗauka daidai ne yayi cin mutunci a kanka. To yau abin nesa ya zo kusa, na zo har anguwanka. Wai Larabawa suna cewa man da ana fa ajabna falahu alfadlu alaina wa iza adbara anna raja'a alfadlu ilaina. Wanda duk ya kira mu muka amsa muka zo, in har ya iya zuwa ya tunkare mu, to yana da falala akan mu. Amma in ya gudu yayi gudun fanfalaki bayan mun zo, to raja'a alfadlu ilaina, falalatta dawo kanmu. To abin da ya faru kenan, muka zauna muka yi lecture na kusan awa 2 muka gama. Na ce washe gari zan ƙara yin lecture a gidan rediyo. Na je gidan rediyo har na zo har na tafi na bar Kumasi.
Dama na gaya muku, na ce mutanen ku masu kar ku bari sai bayan na tafi wannan karen ya zo yana muku haushi. Bayan na riga na shige na tafi, kawai kare ka zo kana taushi. Wannan abin da ka ɗauka karnukanci kake yi. To yau kawai sai ga bidiyonsa. Dama na ga wasu, akwai wani wanda na gani, wani mutum haka, wani mai gemu, sunansa ne ban riƙe ba, wai sunansa Kalisi ne ko waye, suna ce mai ko dakta ne ko professor. Ya zo shi ma wai yana challenges din mutanen gidan rediyon, wai dan me ba su tambaye ni ba. Kai dan me baka zo ba? Baka ganni ba ne? Baka ganni ba ne? Ai da mutanen gidan rediyo suka kasa tambaya na, kai sai ka zo ka tambaye ni. To amma abin da nake so zan gaya maka, da kai da Anas ɗin, ku kwantar da hankalinku, zan dawo an ƙaribi, zan dawo. Eh, akwai mawdu'ai masu kyau da na yi muku tanadi bi iznillahi an qaribin. Ai watan maulidi ya zo, zan dawo har kuma shi gurin da na yi laccan, zan kuma yin lacca a gurin, zan kuma yin lacca a gurin. Magana da ta kare yana na dawo. Kai da kake cewa masu gidan rediyo su zo su tambaye ni, kai ka zo ka tambaye ni. Eh, tunda kai ne baka da hankali, zo kai ka tambaye ni. Sunanka Kalusi ko? To ka zo ka tambaye ni, tunda kai ne baka da hankali, ka zo. Abin da yake akwai, ga bidiyon wannan mahaukacin, bari ku ji mai borin kunya. Dama ni na sani ba zai iya komai ba, sai bayan na tafi zai fito yi ta musu hauragiya, yi ta musu hayaniya, yana ɗaga musu murya. To bari ku ji, in sa shi ku ji me zai faɗa, sannan kuma in bashi ansa daidai da maganarsa.
Kafirci ne kuma kullum mun bayyana. Gobe insha Allah, gobe da ikon Allah mun bayyana kafircin nan. Mutanen Ghana su je su kawo wani daga Najeriya wai ya zo ya tabbatar musu Salatul Fati ya fi Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai fa su sun yadda su sa wani play ya sauko, ya zo mu zauna da shi, ya bayyana ma mutanen Ghana Salatul Fati ya fi Qur'ani. Ah, fito, oh, in fito, mu fito a gaya muna mu yadda Salatul Fati ya fi Qur'ani. Muna yadda mu da shi duka zama arna. Allahu Akbar. Inda shi sanin ku gane ba san me musulunci ba. Irin wanga ko waiwayen shi ba ku yi. Har ana bayan shi. Gobe da iko Allah. Gobe Asabar.
Insha Allah, Allah ba da lafiya.
Sai kada Allah ya kashe mu. Inda Allah bai kashe mu gobe. Tunda muna da sharhu sunna. To mu yi bayani. Ghanaians, Tijaniya, su sa wani cikin play ya zo Ghana, wai ya zo ya gamsar da mu darajar Salatul Fati ya fi darajar Qur'ani. Ina ga muku mushrikai ne, ba ku yadda ba ko? Sun ai dama shi nake son a gane, shi kuka bar ka gane.
Allahu Akbar.
Shi nake son a gane, kuma alhamdulillah me kun bara ne an gane. Wallahi Salatul Fati ya fi musu Allah da manzo Allah. Wallahi shekaran jiya ina ganin wasu yara na irin wasanni kan Facebook nan. Last week.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To Allah, muna roƙonka ikhlasi cikin dukkan aikin da za mu yi. Ya Ubangiji, ka sa duk yanda muka saba da wanda muke ganin sa magauci ne maki, ya Ubangiji, ka sa kar mu yi masa sharri da harshen mu, ka sa mu faɗi abin da yake shine daidai a kansa. Fahimtar da muka yi, Allah ka sa mu faɗa a kansa. Allah ka sa kar mu yi ƙarya don cutar da wani. Ina addini zai je? Yaushe musulunci yanzu za a karɓe shi daga irin wannan mutumin da bai da adala kwata-kwata? Ka duba jahili. Za ka yi lakca ranar Asabar, ka bari na zo na tafi. Dan me baka fito ba? Gani ga ka, kana jin muryata a cikin gidanka, kana zaune a masallacinka kana ji. Sati na ɗaya a gari ina nan ina cikiyanka. Sati ɗaya a gari ina cikiyanka. Sati ɗaya a gari ina cikiyanka. Ka bari har na tafi, har na tafi ina cikiyanka, na zo har gurinka, tsakanina da kai bai fi taku 10 ba. Ka fito ka zo mu yi magana, ka ƙi. To ina addini? Yaushe addini zai zamo? To irin wannan shine takaitaccen. Gobe ya ce zai yi karatu. To sai yasa nake son, saboda kun san dama haka suke. Idan ka riƙe basalafi ka kafe shi a wani guri, to bai iya motsi, sai dai ya canza maudu'i, sai ya gudu. Shi da kansa sai ya ƙirƙiri sharri. In ya ƙirƙiri sharri ya manna maka sharrin, sai ya ce da wannan sharrin yake faɗa, sai ya yi ta faɗa. Shi fa ya ƙirƙiro sharrin, ba zai iya faɗan abin da ka faɗa ba. In kana son ka cika kai ɗa ne, ɗa ne na gari, faɗa abin da na faɗa. Sannan mutanen Ghana ka ce wai mutanen Ghana ba su yi karatu ba, kai ne dai jaki.
Daƙiƙi balidi wanda bai karatu ba. Amma mu mun sani akwai manya-manyan malamai jigajigai wanda ba mu ba mu kai mu nemi albarkan ƙurar takalminsu ba, suna nan a Ghana, manya-manyan malamai wanda in suna nan ko motsi ba mu iya yi, ko daga kai ba ma iya yi, suna nan da yawa. Kai ne da yake baka da albarka, baka ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa mutanen ƙasan ba, kake rainawa, kake cewa ba su san addini ba. Zuwa na Ghana ba yana gwada mutanen Ghana sun gaza ba ne. Mu ba mu ɗauki musulunci yana da boda ba, musulunci bai da boundaries. A guri na da musulmin Ghana da musulmin Kamaru da musulmin Najeriya da musulmin America duka ɗaya ne. Idan an yi wani abu na musulunci a America aka taɓa musulmi ɗaya, an taɓa ni. Ban ɗauka musulunci yana da ƙasa ba. Al'ardu kulluha ardullahi, duk ƙasa ƙasan Allah ne. Wa nahnu ibadullahi, mu kuma bayin Allah ne. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma mun miƙa wa Allah kai. Dukkan ƙasa ɗaya ne. Tashi na daga Najeriya in tafi Ghana ba yana gwada cewa wai mutanen Ghana sun gaza ko sun yi wani abu ba, abadan, hasha wa kalla. Bal wallahi muna jin ni'aluhum ala ru'usina. Mun je yanzu misali kaman irin waɗannan su Chief Imam da muka ziyarce su, irin su Sheikh Abdul Wadud da sauran shehunanmu gaba ɗaya, duka waɗannan shehunan da muka ziyarce su na da da na yanzu, waɗanda duka muka ziyarce su gazawa je mu neman albarkan su muke yi. Abin da ya kai mu kenan, neman albarkan mu. Ba mu ɗauka muna da wata falala ƙwaya ɗaya wai da za mu iya zuwa mu ba su. Me muke da shi? Ba mu da komai mu. Kai ne dai mahaukaci wanda baka san abin da Allah ya baka ba, shikenan ya zama na idan ka yana ciwo kake hangen nesa, baka san me kake yi ba. To don haka kafin karatunka na gobe, ga sako ina isar maka. Zan maimaita abin da na faɗa, in ka isa ka tsaya akan maudu'i. Amma in ka ƙirƙiri sharri kai da kanka, bayan ka ƙirƙiri sharri sai ka je kana yi wa sharrin raddi, to wannan ai haukanka ne, bayan da zan yi da kai. Haukanka ne, kai ka ƙirƙira wa kanka sharri. Gurin zaman karatun da na yi, yan uwa aji, zaman karatun da na yi a anguwansa, na yi raddi ne da suke mana sharri irin wannan sharrin. Sun ce mun ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani. Na ce kawo gurin, kawo gurin. Kun ce mun ce Salatul Fatihi, muna fifita Salatul Fatihi akan Salatul Ibrahimiya, muka ce gashi a cikin gidanku. Abinda muka zauna mu tabbatar kenan. Muka kawo karatu wanda ya ce ga abin da ya fi Ƙur'ani Ibnu Taymiyya ne, ba Shehu Tijjani ba. To da haka idan ka zo gobe ka zo kana cewa ‘yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati ya fi Alƙur'ani, wawa ne kai, mahaukaci ne kai. Saboda mun riga mun yi raddi wannan matsalan kai ka kirkira. Ga mu Tijjanawan muna faɗa Ƙur'ani ya fi Salatul Fati, kuma mun buga tahaddi ba daga Ghana ba, daga nan har bangon duniya, har zuwa kabarin Ibn Taymiya. In akwai mutum ɗaya da zai iya ɗauko kalman a cikin Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani yadda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, ina daɗa maimaita da sigatu tafdili, ko Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafdulul Qur'ana, tafi alqur'ani, muna ciki a kawo. A karatun gobe abin da zaka yi kenan. Da aka kar ka zo ka yi mana wani magana. Yan uwa ku tambaye shi, ku masu sauraron sa, yaran gaban sa, kada mai da ku wawaye. Wawan yaro ne shi, na fahimci wawa ne gauɗi. Sun ce Salatul Fatihi fi Qur'ani, ku tambaye shi a ina Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, a ina Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi tafdulul Qur'ana. Ya kawo cikin sauƙi, gobe in zo gane in yi mubaya'a, in ce na sallama, na sallama. Amma duk wani bayani da zaka karanto, an ce kaza kaza, mun faɗa ana maganar lada ne. Duk wani bayani in dai baka kawo yadda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi ta fi Qur'ani ba, baka kawo ba, to kai ka zama mahaukaci. Da aka yan uwa, zaman mu a da muka yi a ƙasan Ghana a anguwan Ababu, abin da muka tattauna mun faɗi mawkifin Shehu Tijjani ne radiyallahu ta'ala anhu, cewan Shehu Tijjani yana magana ne akan ladan karanta Salatul Fati da ladan karanta Alqur'ani. Ba Shehu Tijjani yana magana akan gundarin Alqur'ani ba da gundarin Salatul Fati ba. Yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati tafi Qur'ani, kun gan dai Jafar ma mun takure shi, mun matse shi, ya kasa bayyana wannan. To waye kuma wannan yaran mahaukacin Ghana? Da haka yanzu a cikin lakcan da zaka yi gobe, da Allah yana so idan ka zo zaka yi wa mutanenka wannan bayanin. Wannan bayanin ga Jawahirul Ma'ani a juz'i na 1 a wannan irin nawa, shafi na 300, shafi na 335, ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Gashi yan uwa ku ji me ya ce Shehu Tijjani. Ga ya mana gobe Anas ya ce zai yi bayani, sai ya ɗauko wannan bayanin ya yi wa mutanensa bayani.
Da Alqur'ani da salatin Annabi da ma dukkan wani magana, wanne ne gaba, Shehu Tijjani? Sun maƙala radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce, alkalamu ala tafdili baina salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga bayyanannen zance game da fifiko akan tsakanin salati wa manzon Allah wa baina tilawatil Qur'ani, da kuma karatun Alqur'ani, wanne ne gaba? Sai Shehu Tijjani ya ce, amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami, fifikon Alqur'ani akan dukkan wani zance, minal azkari, zancen nan tun daga zikirai, was salati ala nabiyyi, da salati wa manzon Allah kowane irin salati, wa gairihi minal kalami, da wani abin da ba Alqur'ani ba, ko ma wani irin magana ne, cewan Alqur'ani yafi wannan abin, fa amrun wadihun, wannan al'amari ne a bayyane, inji Shehu Tijjani. Salati Alqur'ani gaba yake da salatul fati, Alqur'ani gaba yake da dukkan zikirai, Alqur'ani gaba yake da komai, inji Shehu Tijjani. Gashi sai ya ce mina shamsi, ya fara na bayyana, kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati shar'i wa usulihi, kama yanda yake tabbace cikin shari'a da kuma usul na shari'a, shaidat bihil atharu sahiha, wanda a hadisai sahihai sun tabbatar da haka, cewa Alqur'ani yafi dukkan zance, yafi zikirai, yafi dukkan wani salati. Wa tafdiluhu, ta yanda Alqur'ani yafi dukkan salati, yafi dukkan zikirai, min haythiyataini, ta bangarori guda biyu. Alhaythiyatul ula, ɓangaren farko, kaunuhu kalama dhatil muqaddasati almuttasifati bil azmati wal jalali, kasantuwan Alqur'ani maganan zatin Allah ne wacce ta sifanta da dukkan girma da dukkan ɗaukaka. Fa huwa fi hadhihi almartaba, Qur'ani a wannan martaban, la yuwadhihi kalamun, ba maganan da zai daidai da shi. Wal haysiyatu saniya, ɓangare na biyu da Alqur'ani yafi dukkan salatai, yafi dukkan zikirai, ma dalla alaihi min al-ulumi, saboda abin da Alqur'ani ya nuna mana na ilmai, wal ma'arifi, da ma'arifofi, wa mahasinil adabi, da kyawawan ɗabi'u, wa ɗurƙil huda, da hanyoyin shari'a, wa makarimil akhlaqi, da kyawawan ɗabi'u, wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Allah, wal awsafil aliyya, da sifofi madaukaka, allati la yattasifu biha illa rabbaniyuna, wanda ba wanda yake sifanta da ita sai mutanen Allah. Fa huwa, to shi Alqur'ani, fi hadhihi almartabati, a wannan martaban, aidan kuma, la yuwazihi kalamun, babu wani maganan da zai yi daidai da shi, fi dalalati ala hadhihi al-umuri, ta yanda Alqur'ani ya gwada wannan ma'anoni. Takurin kus mun ji ra'ayin Shehu Tijjani. To gobe in ka zo, bayan ka gama hayaniyan, ɗauko wannan jawabin na Shehu Tijjani ka karanta a gurin. Yanzu kaga shi Shehu Tijjani, yanzu abinda muka karanta a nan, menene ra'ayin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu? Ra'ayin Shehu Tijjani shine Qur'ani yana sama da dukkan salatai, yana sama da dukkan zikirai, yana sama da dukkan magana, yana sama da kowane irin addu'o'i. Wannan magana ta fita, ta fita ya jakin Ghana da ƙiƙin kuma su jakin Ghana, ka gane an zo ka ji tsoro, ka gudu, ka gudu. Da ka zo, me yasa wannan hayaniyar da kake cewa za ka yi gobe da na zo baka zo ka tare ni ba? Ai ba cin mutunci ba fa a gari na nake ba, ba a ƙasa na ba ma, sannan kuma ba a anguwar da na sauka ba fa, a anguwanka, ga gidanka, ga masallacinka, ka zo mu zauna, ka gudu, ka yi gudun fanfalaki. Bayan dama na gaya muku mutanen Ghana, na ce muku duk maganar da zai fito yayi borin kunya ne, borin kunya ne. To kun ji wannan. To yanzu bayan wannan, to shikenan, Shehu Tijjani mun ji ra'ayinsa ga abin da ya fi Qur'ani ya fi ko. To ga Majmu'ul Fatawa, kun ganta, mujalladi na nawa? Mujalladi na 6, a juz'i na nawa? Juz'i na 11. A mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 228. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, ga abin da Ibnu Taymiyya kai kuma yake faɗa. Bari mu ji me wanda ya ce in ka zo gobe da Allah, saboda kun ga yanzu kun san salafawa wawaye ne, daƙiƙai ne. Yanzu babu ba salafan fa da ya san wannan abin, wallahi tallahi ba su sani ba. Na ɗauko na karanta musu kuma yanzu bari ku ga gobe dan rashin mutunci za su ce za su kare Ibnu Taymiyya. Wato shi Shehu Tijjani ne abin da kuka rarumo kuka yaba masa sai mu karɓa. Ibnu Taymiyya kuma kuna da ikon ku kare shi. Ga wanda ya ce, ga wanda ya ce ga maganar da tafi Qur'ani, barkaji ba in ji ni ba. Gata gata gata, yan uwa ku kalla, gashi ga Majmu'ul Fatawa, kun ganta. To bari ku ji. Ya kawo magana a nan gurin, sai yake cewa wa asalun salis, ga asali na uku, anna tafdilal amali ala anna tafdilal amali, ala al-amali qad yakunu mutlaqan mithlu tafdil asl ad-din ala far'ihi, wa qad yakunu muqayyadan, faqad yakunu ahadu al-amalayn fi haqqi Zaidin afdala min al-akhari. Ibn Taymiyyah ya ce za a iya samun wani aiki ya fifici wani aiki, za a iya samun wani aiki a haƙƙin Zaidu ma kaga ya fi fifitan shi, ya fi fifiko akan haƙƙin Amru. Misali, wani zaka iya samun sa Qur'ani yake karanta, Qur'ani a haƙƙinsa sai ya fi masa. Wani kuma zaka samu salati yake karantawa, a haƙƙinsa salati ya fi karanta Alƙur'ani, in ji Ibn Taymiyyah. Bar ku ji har gurin da yake cewa, gashi yanda yake zuwa, yake cewa wa kadhalika adh-dhikru wad-du'a fi ad-dawafi wa Arfa wa nawiha wa nahawha afdalu min qira'ati al-Qur'ani. Ibn Taymiyyah bayan na dan tsallake wani abu sai yake cewa barin gaya muku, kun ga zikiri da mutum zai yi, inji Ibn Taymiyyah, wa du'a da yin addu'a da zai yi fi dawafi lokacin dawafi, wa Arafa da lokacin Arafa, wa nahwiha da wani lokacin da ba wannan lokutan ba, lokacin addu'a da lokacin Arafa, afdalu min qira'atil Qur'ani, waɗannan duk sun fi ka karanta Alqur'ani. To tafaddal, addu'a da zaka yi lokacin Arafa da lokacin dawafi, Ibn Taymiyyah ya ce duk sun fi ka karanta Alqur'ani, wanda malaman Shafi'awa suna tafiya a wannan gurin cewa karanta Alqur'ani shine yafi. Ashe Ibn Taymiyyah me yayi a nan gurin? Yana nuna cewan Qur'ani akwai abin da ya fifice shi wanda ya kamata ka karanta shi ka bar Qur'ani. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa. Da kalman kuma da muka ce ku kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min Alqur'ani, kun kasa kawo. To gashi shi Ibn Taymiyyah yana faɗan waɗannan addu'o'in da kalman afdalu sun fi min qira'atul Qur'ani. Wa ke fifita wani abu akan Alqur'ani? Shehu Tijjani ne ko Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah ne. Baka gane me Shehu Islam yake nufi ba, ƙarya ne, dan baka san maganar ba ma sai da na nuna maka ita. Baka taba ganin ta ba wallahi. Duk malaman ku ba su san da ita ba wallahi, da yanzu suke jin ta daga bakin mama. Zaka ga wani dan marasa kunya ya fito yana cewa ai wallahi tallahi baka gane Shehul Islami ba ne. To duk tawilin da zaka yi wa Shehul Islami irin ta zaka yi wa Shehu Tijjani. Kun ji? Bari ku ji. Ibn Taymiyyah sai ya ce kai wa kadhalikal azkarul mashru'a, haka zikirai waɗanda aka shar'anta, mislu ma yuqalu inda sama'in nida'i, kaman abin da za zikirin da zaka ji za a faɗa in an ji kiran sallah, wa dukhulil masjidi, da zikirin da za a faɗa in za a shiga masallaci, wal manzili, da zikirin da za a faɗa in za a shiga gida, wal khuruj minhuma, da abin da zaka faɗa in zaka fita daga masallaci ko gida, wa inda sama'id diki wal humar, da zikirin da zaka faɗe shi in ka ji kukan a zakara ko ka ji kukan jaki, wa nahawi zalika, da makamancin irin waɗannan, dukkan su afdalu min qira'atil Qur'ani, duk sun fika karanta Alqur'ani fi hadhihi almawadin, a wannan gurare, in ji Ibn Taymiyyah. Gashi duk sun fika karanta Alqur'ani. Shehu Tijjani yake cewa gana abin da yafi Qur'ani ko Ibn Taymiyyah? Gata gata. Wallahi ba ka Shehul Islam yake nufi ba, ƙarya kake, munafikin banza, munafikin wofi. Oh, Shehu Tijjani ne shi bai da ikon yayi magana a ce muku ga me yake nufi, ku fito ku ce ya fifita Salatul Fatiha kan Qur'ani. Ibn Taymiyyah ya fifita zikirai akan Qur'ani, ƙarya kuke yi, ya fifita, ya fifita. Gashi ma da kalman afdalu din. Munafikai, munafikan Allah ta'ala, marasa son gaskiya, masu addinin riya, masu addini dan muzanta wasu da aibanta wasu. Yaushe addini ya zama haka? Addinin ka ya zama na cewa aibanta wasu da muzanta wasu. Idan mun fito mun ce kan wai, idan mun fito mun ce ka kaddara a ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati tafi Qur'ani. In mun fito mun ce Salatul Fati tafi Qur'anin nan, akwai mai kama mu, mai daure mu ne? Akwai mai kama mu? Akwai mai daure mu? Akwai mai mana wani abu? Ba za fa ku iya komai ba. To a abin da ba za ka iya komai ba, muka fito muka ce maka ba haka muke ba, hankalinka ba zai baka cewa ba haka muke ba. In banda ba salafi daƙiƙi ne, ba ku addini dan Allah, ba ku addini dan Allah. Ku kun ɗauka yi wa khasum naku ƙarya shine addini. To ga Ibn Taymiyyah yanzu abin da yake faɗa, gashi ga addu'o'in da ya ce sun fi karanta Alqur'ani da kalman afdalu. Sai yaya kuma goban ka zo sai ka ɗauko wannan Majmu'ul Fatawan, ga ta irin nawa, ka fito da ita ka yi wa mutanen ka jawabi. In ka zo ka ce sun ce Salatul Fatiha fi Qur'ani, sai ka ce to amma fa gaskiya kuma ku yi haƙuri, malamin ku ya faɗa, Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗa, da haka Ibn Taymiyyah ya zama shegen arni a bakin ka fa, amma ba in ji ni ba, a bakin ka. Yanda ka kafurta mu a nan ka ce mu yan Tijaniya kafirai ne, Akfaru minna Ibnu Taymiyya, ga babban arni kafiri Ibnu Taymiyya a bakin ka fa inji, ba ni nake kafirta shi ba, kai kake kafirta shi. Gashi kai kake kafirta shi. Duk tawilin kuma da za a yi wa maganan, wannan maganan tana nufin kaza, to ita Shehu Tijjani yake nufi, kun hutar da mu. Dan dai ka san baka isa ba ko in fito in ce ba haka Shehu Tijjani yake nufi ba, ka dage haka yake nufi, in karanto maka magana Ibn Taymiyya kuma ka fito zaka kare Ibn Taymiyya, maganan ma da baka santa ba ni na karanta maka. Kai kana da yancin ka kare Ibn Taymiyya, to mu ne ba mu da yancin mu kare Shehu Tijjani. Daƙiƙin kuma su jakin Ghana. To bari ku ji Ibn Taymiyya sai ya ce wani zai iya cewa a nan kun san ba su da hankali, ba ma za su gano falsafan ba, amma ni barin gaya musu in taimake su kuma musu raddi akan ta. Ka kaddara wani basalafi ya gano, zai ce a to ai Ibn Taymiyya abin da ya faɗa ya ce al-azkarul mashru'a waɗanda aka shar'anta su ai dama an zo wannan gurin su ake yi ba a karanta Qur'ani. Wani zai faɗa haka ko? To bari ku ji gaba me Ibn Taymiyya sai ya ce. Ibn Taymiyya sai ya ce wa aksaru salif fa aksaru wa aidan, haka kuma fa aksaru salikina, ana yawan samun masu yin suluki idza qara'ul qur'ana, in sun karanta Qur'ani, la yafhamunahu, ba sa fahimtar Qur'anin. Wa hum ba'du lam yazuqu halawatal imani, sai kaga har yanzu ba su ɗanɗani zaƙin imani ba, allazi yaziduhum bihal qur'an imanan, wanda Qur'ani zai ƙara musu ƙarfin imani da shi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce to idan ba su samu wannan zaƙin imanin da karatun Alqur'ani ba, fa idza aqbalu ala dhikri, idan suka fiskanto suka kama yin zikiri, su ajiye Qur'ani su kama yin zikiri, bari ku ji me Ibnu Taymiyya ya ce, a adahumu dhikiru min al-imani, zikirin nan sai ya ba su wani irin imani, ma yajiduna halawatahu wa ladzatahu, wanda za su ji daɗin imanin da garɗin imanin. Qur'ani bai ba su ba, amma zikiri ya ba su, in ji Ibn Taymiyya. Fa yakunu dhikiru, a wannan lokacin zikiri sai ya zamanto anfa'alahum hina izin, zikirin ya fi musu alqur'ani amfani, min qira'atin, akan karatun Qur'anin da la yafhamuna ha, ba su san ma me suke karantawa ba, wala ma'ahum min al-imani, wanda Qur'anin baya ƙara musu imani, ma yazdadu bi qira'atil Qur'ani, imanin su baya ƙaruwa da karatun Alqur'ani, sai ya zama na zikiri yafi amfani. Ga Ibn Taymiyyah yana cewa zikiri yafi amfani. Ga Ibn Taymiyyah, ga ta Majmu'ul Fatawa, ba Jawahirul Ma'ani ba, ga ta Majmu'ul Fatawa. Daƙiƙin kuma su jakin Ghana, fito ka gane, fito ka kare. Sai ya ce bi qira'atin la yafhamuna, sai ya ce in ji Ibn Taymiyya, amma idza utiya ar-rajulu al-iman fal Qur'an yaziduhu min al-iman ma la yahsulu bi mujarrad adh-dhikri, fa hadha aslun salih. So bari ku ji, ya ce wa aslun rabi', ga asali na huɗu, wa huwa shine annar rajula, za a iya samun mutum qadiya ati bil amalil fadili, a samu mutum ya kawo wani aikin da yake shine mai fifiko, ma'ana a samu mutum ya karanta alqur'ani min gairi qiyamin bi shuruɗihi, ba tare da ya cika sharuɗan karanta alqur'anin ba, wala ikhlasin fihi, ba tare da yayi ikhlasi cikin karatun alqur'anin ba, fa yakunu bi tafwiti shara'ihi, sai ya zamana yayi sakaci da cika sharuɗan karatun alqur'anin nan. Tunda ya samu wannan naƙasun, sai ya zamanto duna man ata bil mafdulil mukammal, sai ya zamana yana ƙasa da wanda ya karanta wani salati ko wani zikiri wanda shi kuma yayi salatin daidai, yayi zikirin daidai, sai ya zamana mai karatun alqur'ani yana ƙasa da wanda yayi zikirin, yana ƙasa da wanda yayi salatin. Majmu'ul Fatawa, Majmu'ul Fatawa. Wa yake fifita Qur'ani? Wa yake fifita wani zikiri akan Qur'ani? Ibnu Taymiyya gashi ya ce fa hadhihi al-usul, waɗannan asula da na jero, wa nahawha, da waɗansu wannan asalan, tubayyinu jawaba hadha as-sa'il. Ibn Taymiyya ya ce shine yake bayyana mana amsan wanda ya tambaye mu ɗin nan. Wa in kana tafdilu dhalika la tattasi'u lahu al-waraqa, idan to ko da yake bayani akan wannan abin gaba ɗaya cewa ga wasu zikirai sun fi Qur'ani, fefa ma ba za ta iya ɗauka ba. Allahu akbar. Ibn Taymiyya yana da wani bayani a kirjinsa wanda wannan bayanin akwai bayanin cewa zikirai sun fi Alqur'ani, in ji shi gashi ya ce fefa ma ba za ta iya ɗauka ba, wallahu a'lam. Aje a duba in babu, aje a duba babu.
Ba abokan maganan mu ba ne ku, ku bari mu magana da waɗanda suke masu hankalin cikin ku. Dabbobi ne ku, wawaye ne ku. Dabbobi ne ku, wawaye ne ku. Da haka yanzu abu na farko wanda na yi shine na karanta yadda Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi komai. Na karanta ga Jawahirul Ma'ani, na buɗe da shafi da juz'i na karanta. Sannan na karanta yadda Ibn Taymiyyah kuma gata a Majmu'ul Fatawa ya ce ga zikiran da sun fi Qur'ani, wani ma a haƙƙinsa ya fi ya dinga yin zikiri sama da ya dinga karanta Alƙur'ani. Na karanta wannan, na karanta shi Jamil. To alhamdulillah, da aka gobe in ka zo sai ka faɗa masu sauraron ka, ya aka yi Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi salati ya fi zikiri, taya kuma aka samu Ibn Taymiyyah ya ce ga zikiri ga salati sun fi Qur'ani? Kaga sai ka yi bayani dalla dalla, sai mu ji ya aka yi haka ya faru. Gobe za mu ji daga bakinka, muna sauraro. Ka shirya, zan dawo. Eh, zan dawo. Kuma wannan duk lecture da wannan fa lecture da na zo na yi, hankalin su ya tashi. Wawaye marasa hankali waɗanda ba su san me suke yi ba. Ya zama wawa kuma wawaye a gabansa, dabbobi wanda ba ku san me kuke yi ba, ku tambaye shi. Na kasa imajinin ɗin yanda aka yi ya zama na cewan stupidity ya zama na wani irin sifa na wahabiyya. Ko da yake sadaka Rasulullahi, duk lokacin da na ji manzo Allah ya sifanta wahabiyya ya ce sufahul ahlami, wawaye ne a tunani, wallahi nakan gaskata annabi. Kaga dai duk tsiya baka isa ka ce babu ba. Sai magana ta ƙarshe a gobe, shi ma in ya zo zai taso zai yi magana, zai ce ai mun ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. To shi ma da Allah goban ka zo ga sifatu salatin nabi na Albani, ga ta kun ganta, ga ta kun ganta, kun ganta ƙarara, ga shi shafi na nawa, 173 ko? Eh, ga ta. Ku gaya wa jakin Kumasi. Eh, ku gaya wa jakin Kumasi ga ta gobe in ya zo ya duna, ya nuna, ya buɗe, ya karanta, yi bayani. In kuka bari ya zo ya gama muku zaƙin baki, bakawarijan banza da wofi, maƙiyin annabi, kuka bari ya gama muku zaƙin baki ba ku tambaye shi ba, kun cuci kanku, kun zamo addini kuna yi dan riya ne, kun zamo wawaye. Yawwa, kun zamo wawaye, ku tambaye shi. Ga ta Albani gaya mana, shin akwai wanda suka ce salatun su yafi salatul Ibrahimiya? Kullun zaka ji daƙiƙai sun taso, ba su da wani abu yanzu kamar ne ce ne cewa salatin shehinsa yafi salatin annabi. Munafikin Allah ta'ala, maƙiyin annabi. Zo ka ji, Albani ne ya faɗa ba ni ba ne. Maƙiyin annabi, munafiki, maƙiyin annabi, munafikin Allah ta'ala. Zo ka ji gashi Albani. Albani ya ce ga salatin, ga waɗanda suka ce salatin su yafi salatul Ibrahimiyya ƙarara, ga ta a shafi na 173. Yace wa qad aqadal qadi Iyad baban fi sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-qali Iyad ya kulla babi cikin sifa na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ya juro salatai. To a shafi na 74 sai Albani ya ce wa qad zakara shafi'iyya, malaman shafi'iyya sun ambata mana anna rajulan, da za a samu wani mutum, law halafa, ya rantse, la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdalas salati, mutum ya rantse ya ce zai yi wa manzon Allah salatin da tafi kowace salati, fadariqul birri, hanyan da zai kuɓutar da rantsuwansa, an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya salati wa manzon Allah ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu adh-dhakiruna wa sa'a an dhikrihi al-ghafiluna. Albani ya ce wannan salatin malaman Shafi'awa sun ce ita ce salatin da tafi kowace salati. Tafaddal, in ji Albani. Ya kawo a cikin littafinsa. Gashi sai yake cewa wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce was-sawabu alladhi yanbaghi al-jazmu bihi an yuqala. Daidai din da ya kamata a tabbatar da shi shine mutum yayi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe salatul Ibrahimiyya. Al-Imam an-Nawawi ba Shafi'i ne, sai ya ce a'a, salatin al-Imam Shafi'i, salatin Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i. Albani sai ya sauka ƙasa sai ya ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirin, malaman da suka zo daga baya sun bibiyi maganan al-Imam an-Nawawi. Dan me al-Imam an-Nawawi zai ce salatul Ibrahimiyya tafi salatin al-Imam Shafi'i?
Sai suka bi al-Imam an-Nawawi. Ga abin da suka ce: annahu laysa fil kayfiyatayn al-madhkuratayn, a cikin salatan nan guda biyu wanda aka ambata, da salatin Imam Shafi'i da salatul Ibrahimiyya, ba a samu ma ya dullu ala thubutil afdaliyyati fihima, ba wani dalili da yake gwada salatin Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i ko salatin Imam Shafi'i tafi salatul Ibrahimiyya, in ji malamai suka kawo. Suka ce ba wani dalili da yake gwada salatul Ibrahimiyya tafi salatin Imam Shafi'i ko salatin Imam Shafi'i tafi salatin al-Ibrahimiyya min haythun naqali, ta yadda aka cirato daga annabi. Ba a taɓa ciratowa annabi ya ce salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai ba. In ji wa? In ji Albani, in ji Albani. Wallahi tallahi kai arne ne, ka ce salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya. Ga bakin arne, ga bakin arne, ga arne mai number one wanda ya rubuta littafin nan tun lokacin ina ɗan yaro. Ya sa daɗin ni kana ni jela ka naɗo min, ni kuma in kana wurgo min jelan zan naɗe ta in bayar da ita bakin tarwaɗan. Eh, kana kafurta ni, kana kafurta Albani, sai dai ka zaɓi ɗaya. In ma ka tashi arnantarwa ka ce da ni da Albani dukkan mu kafirai, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni nake nufi. In ma ka tashi arnantarwa ka fara arnantar da Albani, shi da ya rubuta kafin ni, in ji Albani. Ba a samu daga annabi ba min haisun naqali, an cirato daga annabi an cewan me ma ya dullu ala thubutil abdaliyyati fihima, ba wani dalili da annabi ya faɗa, in ji Albani, cewan salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Sai malaman Shafi'a suka ce kai, wa amma min haisul ma'ana, in ma an duba ma'anan salatan gaba ɗayansu, in an duba ma'anan salatan, fal afdaliyatu zahiratun fil ula, salatin da tafi cika tafi daraja ita ce salatin Imam Shafi'i, ba salatul Ibrahimiyya ba. Batijani ne ya rubuta wannan, Albani ne fa. Amma ka ga ɗan iska ba salafi, dan baka da mutunci, ka kalli idan mutane kana da wannan a littafinka, ka zo kana cewa mutane wai sun fifita salatin shehin su akan salatul Ibrahimiyya. Ga Albani, ga Albani, marasa mutunci, marasa kunya. To gobe idan ka taso ka yi ma mutanen ka jawabi, kuma zan dawo. Eh, ai ma ka duk wannan ihun fa da kuke yi zuwa na ganan nan, abin da aka yi ba fa wani abu ne aka yi ba, an yi abin da kariyan kai ne na yi. Ban sake muku hari ko ɗaya ba. Eh, ban hare ku ba wallahi, kariyan kai ne na yi. Komawa na gaba malam, ku jira ku ga rocket ɗin ruwan hujjoji da za su sauka kan aƙidan ku. Allah zan ja in yi baƙe-baƙe. Kai Kalusi, Kalusi ne sunanka ko waye kake cewa da ake ce maka da kake cewa ya kamata mai gidan rediyo ya yi min tambaya. Subhanallah, wani ya ce min ba a jin murya. Ban sani ba yan uwa, ban sani ba Allah ko ana jin murya ta ko ba a ji. Wani dai ya ce baya ji, to ban sani ba shine baya ji ko kuma ba a ji na ne. Da Allah wanda yake gani, wanda suke ji sai su dan rubuta min idan ana sauraro na, saboda wani dai ya ce ba a jin murya. Yawwa, dan haka kai Kalusi da kake wani magana kake cewa ya tambaye ni, Allah zai dawo da ni, kai ka zo ka tambaye ni. To ina ganin wanda ya ce baya ji ɗin nan dan izala ne, ba wahabiye ne. To ba ka san ji ka tafi mana, wani ne ya ce sai ka zo. Ku kuka tsokano zuma tana kwance a cikin gidanta, dan ta zo ta ɗane ka kuma shikenan. Ba wahabiye ne, na fahimce shi. Na ga yan uwa suna samun masoya manzo Allah suna ta sa ana ji sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da haka kai Kalusi da kake cewa ai sai ku tambaye shi salatul Ibrahimiya ina, shin a Bukhari ne ta zo a Bukhari? To kai ma ina baka tambaya, Bukharin ya ga annabi ne, annabi ya ce mai salatul Ibrahimiya ita ce salatin sa? Mahaukacin banza, mahaukacin wafi, tsakanin al-Imam al-Bukhari da manzalla shekara 200. Magana ce ake yi, hanyoyi ne a musulunci na karɓan abu daga annabi. Hanyoyi uku ne, hanyoyi uku ne, wanda kuma wannan hanyoyin mu da ku mun yi ittifaki a biyu, sannan kuma ku maƙiya annabi kun saba da masoya annabi musulman duk duniya akan guda ɗaya. Hanyoyi uku ne na karɓan abu daga annabi. Hanya ta farko, ko riwaya irin na Imam al-Bukhari, an fulanin, an fulanin, an fulanin, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, a ce daga annabi ya ce. Hanya ta farko kenan, daga wane, daga wane, daga wane.
Wannan kowa ya sani. Hanya ta biyu, ko ka ga manzon Allah a mafarki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baka wani abu, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya shashayi mafarki, yace yana tambayan annabi a mafarki me hukuncin kaza, manzon Allah ya gaya masa. Ka taɓa fitowa ka karyata Ibn Taymiyyah dan marasa kunya? Hanya ta uku, ko ka ga annabi ido da ido, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka ga kaza ka riƙe. Wannan hanyar duka shari'a ta santa kafin zuwan Maulana Shehu Tijjani. Ba mas'ala bace ta Tijjaniya da ƙiƙin banza da kake cewa wai masu gidan rediyon su tambaye ni. In sun tambaye ni to me a ciki? Kai kana ganin to in ka san haka, in ban da mayaudari maƙaryaci, lokacin da nake program din a gidan rediyon me ya hana ka bugu? Me ya hana ka bugu? Ka bugo mana, ba a sa nan ba live ana nan ana bugowa, me yana ka bugo? Kai tambayan da kake cewa mutanen gidan rediyon sun kasa yi. Ka faji program din live a lokacin ana yin program din, baka bugo ba saboda munafurci. Yanzu kuma ka zo kana cewa masu gidan rediyon da su tambaye ni, kai me yana ka bugo ka tambaye ni? Ka bugo ka tambaye ni. Wannan hanyoyin kowa ya san su in banda jahilai irin ku. Ko hadisi, ko a yi mafarki da manzo Allah ya faɗa, ko a ga annabi ido da ido. To a Shehu Tijjani ya ga manzo Allah ido da ido ya bashi. To sai kuma ka zo ka ce duk waɗannan hanyoyin babu su kenan, hanya kawai ta yanda ake samun abu daga annabi kenan. Ba mas'ala bace ta Tijjaniya wannan mas'ala. Mas'ala ce da tana cikin musulunci, tana cikin musulunci, kuma babu wani kwana-kwana da za ku yi. Tambaya ce guda ɗaya muke yi. In Ibnu Taymiya zai iya kawowa ga wani mamaci ya mutu har ya fito daga kabarinsa ya ruga a guje, ga wani ya ga wani mamaci nasa ko malaminsa ko ɗan uwansa ya zo ya taimake shi. Ibnu Taymiya ya yadda cewa za a ji muryar manzon Allah, kai ma annabi sallama ya amsa, kai ka tsaya a gaban kaburburan waliyai ma ba annabi ba, za ka iya musu sallama su amsa, in ji Ibnu Taymiya. A ji manzon Allah yana kiran sallah daga cikin kabarinsa, annabi ya ga sahabbai, a samu wasu sun tashi. Wannan yana gwada cewan hakikatan ana iya ganin manzon Allah. Me zai hana Ibnu Taymiya ya ce ga wani mamaci ya mutu an ganshi, to me zai hana sayyiduna Rasulullah ya yi wafati ya ganshi? Shine tambayan da ake muku. Ku ba da ansa, ku ba da ansa. Kuma na karanto gurin duk tsiyarka kuma baka ce babu ba, amma ba kwa iya zuwa ku tauna mas'alar da aka barza ta ilimi, sai ku koma gefe. Yanzu wannan mahaukacin jakin Kumasi dabban Ghana Anas ya zo yana maganan wai cewa gobe zai zo, wai yan Tijjaniya sun ce Salatul Fati tafi Qur'ani. Mu ne muka ce Salatul Fati tafi Qur'ani, ko ga Ibnu Taymiya ya ce ga zikiran da suka fi Qur'ani? Mun faɗa mun ce ba haka muke nufi ba. Sai ka kirkira wa kanka faɗa, sai ka ja gefe bayan ka mana sharri kuma ya kai ta faɗa da sharrin. In ka isa kai namiji ne, faɗa abin da muka faɗa, ka yi raddi. A nan kan zamu gane girman ka da mizanin ka. He dai ka faɗa abin da kai ranka yake so, ka faɗi sharrin ka, ka yi wa sharrin raddi, amma ba abin da muka faɗa ba. Salatul Fati ta fi Qur'ani, ba wanda ya faɗa haka. Akwai gurin a Jawahirul Ma'ani, ɗauko ka biya, muna jiran ka. Kawo mana yanda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min alqur'ani, kaman yanda na kawo qarara Ibnu Taymiya ya ce ga wasu zikirai afdalu min alqur'ani. Kawo gurin da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati afdalu min alqur'ani ko tafdalul qur'ana. Kar ka je ka karanto wani sentence, in ka karanto sai ka ce to ai bisa wannan sentence din mun gano cewan Salatul Fati ta fi Qur'ani. Wannan dabbancinka ne da haukanka da dakikancinka. Kila ka je ka gama ɗurko wiwinka ko ka banko giyarka, kawai ka gama shaye-shayenka, zaka zo ka yi wa mutane hauka. Ba wannan muke magana ba. Ka faɗa abin da muka faɗa, ka faɗa abin da muka faɗa. Kuma wallahi da ya inganta a gurin mu Salatul Fatihi tafi Alqur'ani, wallahi da za mu faɗa. Saboda ba ma tsoronka, baka da wuta, baka da aljanna, baka da constitution a ka, kai ba dan sanda ba, ba soja ba, ba abin da zaka iya. Da kaga mun ce ba tafi ba, kawai mun yadda bai fi bane, ra'ayin mu kenan. Ibn Taymiya kuma mun kama shi, gashi ya ce ga zikiran da sun fi Alqur'ani, ga zikiran da sun fi Alqur'ani. Amma ku zamanto dabbobi wawaye masu addinin riya, masu addini da san ɓata wasu, ba ku yadda wa Allah kuke wa addini ba. Me amfanin irin wannan? Me amfanin irin wannan? Yanzu misali yan uwa, dan Allah, tun da ku gane mutanen nan ba sa tsoron Allah, ku kaddara yanda suke faɗa cewa Salatul Fati ta fi Qur'ani, sai muka fito muka ce a mu Qur'ani ya fi Salatul Fati. A wajen mumini dan Allah me zai ji daɗi? Zai ji cewan ga ƴan uwansa, Allahu akbar, sun shirya, wanda da muke kallon suna cewa Salatul Fati sun fi Qur'ani, yanzu sun ce Qur'ani ya fi Salatul Fati. Daɗi zai ji ko kuma daɗi ya kamata ya ji? To amma su ku gane burinsu mun ƙwace musu alwarqar rabiha nasu.
Idan suka fito suka ce ayan Tijjaniya ashe ba su ce Salatul Fati tafi Qur'ani ba, da me za su zage mu? Ba su da abin da su zage mu. Su kuma sun ɗauka zagin mu da muzanta mu ibada ne. Da haka ko ka fito ka ce masa a'a Qur'ani ya fi Salatul Fati, sai fito ya ce maka a'a Salatul Fati a wajen ka tafi Qur'ani. Saboda shi a gurinsa ba Allah yake wa addini ba, ya zaɓi ya aibata ka ya ɓata sum'ar ka a cikin gari da ya yadda cewan Qur'ani ya fi Salatul Fati. To idan kun je kun dawo yanzu, wa yake raina Qur'ani tsakanin mu da su? Tunda mu Tijjanawa sun ce mun ce yafi Qur'ani, mun ce a Qur'ani yafi Salatul Fati, sai suka zo suka dage cewa an ce Salatul Fati yafi Qur'ani, sun kuma kasa kawo gurin. Dan girman Allah, wa yake fifita wani abu kan Alqur'ani, mu ne ko su ne? Addini ya zama wasa, addini ya zama wasa. A fara'aita man ittakhadha ilahu hawa. Amma dai shari'a ta Allah ce, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Haba mala, wani irin tunani ne al'umman musulmai suka zamanto? Musulmi yana ce maka a'a ba kaza nake nufi ba, kana cewa wallahi kaza kake nufi, yana a'a ba kaza nake nufi ba. Yanzu waye yake son a zagi Qur'ani? Kai ne kake so a zagi Qur'ani ko mu? Da haka nasiha zuwa ga yan uwana, ga dukkan masu sauraro, addini ba wasa ba ne. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dokoki da sharuɗa cikin addinin nan, zaka yi addini ne min haisu yardallah la min haisu tarda, ta yanda Allah ya yadda ba ta yanda kai ka yadda ba. Qur'ani, Salatul Fati ya fi Qur'ani, mun ce ba haka ba ne. Qur'ani ya fi Salatul Fati, mun yi bayani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To me damuwanku? Sannan kai da kake cewa ai a bugo a tambaye ni ta ya za a yi a ce maka kaza, magana satsahi kawai kaga mutum ga gemu ga girman jiki, amma jismul bighali wa ahlamul asafiri, jikin alfadarai hankalin tsuntsaye. Dabbobi baku da wayo, baku da ganewa, haka kuke. Da haka wannan su ne saƙona guda uku. Ga littafi na ɗaga Salatul Ibrahimiyya ga Albani, na karanta yanda ya kawo malaman da suka ce salatin sa ya fi Salatul Ibrahimiyya. Ya sauka ƙasa ya ce malaman ma sun faɗa, sun ce ba wani dalili da yake gwada Salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai, bal salatin al-Imam Shafi'i ma ya fi cika kan Salatul Ibrahimiyya. Wa ya faɗa? Albani. In ka ƙara kafirta ni, ka kafirta Albani. Shi ne mai mukullin jahannama, sai ya shiga yi shekara biliyan 50 kafin in ma so kake in shigo, sai ya shiga tukunna. Shi ya faɗa ga salatin da ya fi Ibrahimiyya. Sai ka zo ka yi bayani. Ya kawo maganan Shafi'awa. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa Qur'ani yana gaba da dukkan zance, mun karanta. Ibn Taymiyyah gashi Majmu'ul Fatawa ya ce akwai zikirai da sun fi karatun Alqur'ani, sun fi Qur'ani, sun fi Alqur'ani amfani. Wannan shine jawabi. Da aka gobe daƙiƙin gane jakin Kumasi, in ka zo yin bayani a cikin littafin da zaka yi kace sharhu sunna ne ko meye ne, ka hada da wannan bayanin. Saƙo ne na tura maka, ka faɗa abin da muka faɗa, Salatul Fati bai fi Qur'ani ba, sannan ka mana raddi. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana rasulillahi al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.